Shugaban Jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum ya halarci wani babban taron dimokuraɗiyya da shugaban ƙasar Amerika ya jagoranta ta hanyar allon majigi. A cikin bayanan da ya gabatar, shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya ce tsarin mulkin dimokuraɗiyya shi ne ya fi dacewa da wannan zamanin da kuma yanayin da ƙasashen duniya ke ciki. An dai yi wannan taron ne jim kaɗan da mataimakiyar shugaban ƙasar Amerika, wato Kamala Harris, take zagaye a Afirka domin jawo hankalin Afirka da zawarcinsu da ƙara ƙulla dangantaka tsakanin Afirka da kuma ƙasar Amerika. A yayin da ƙasar China da suke ƙoƙarin mamaya a yankin na Afirka. Har yanzu dai ƙasashen duniya na yin rige-rige tare da yin mamaya a Afirka don ƙara ƙulla ƙawance da kuma ƙulle danƙon zumunci a tsakaninmu. To abin tambaya a nan, menene ribar ƙasashen waje da ke ta rige-rigen yin ganin cewa sun samu nasara a ƙulla ƙawance a tsakaninmu, wanda tun a da a can baya ba su yi ƙoƙarin hakan ba, sai kuma a yanzu suke ta yi? Allah dai ka kare yankunanmu na Afirka da ƙasashenmu baki ɗaya, ka ba mu shugabanni na gari waɗanda za su kula da mu, ba waɗanda za su sai da 'yancinmu ga Turawan yamma ba. Amin.